Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 51. Mun tsaya daidai inda ita kuma jin ƙamshinsa ya sa ta waigo, tare da ƙoƙarin tsayar da hawayenta da suka samu gindin zama a kwarmin idanunta akan halin da take ciki a yanzu. Ta kalle shi, murya a ƙasa sosai ta ce, "Ka yafe min, Muhammad." Moma, abubuwa fa haka suke zuwa cikin rayuwarmu kuma suna wucewa. Duk abin da zai zo mana, in ma mai daɗi ne ko baƙin ciki ko mai tsananinsa, wata rana mai gushewa ne. Alfarma ɗaya nake nema a wurinki don Allah. Hannayen shi ta kama tana mai silalo da wasu sabbin hawayen na da hannayen shi ta kama tana mai silalo da wasu sabbin hawaye na nadamar da ke ciki. Muryarta a karyaye ta ce, "Wacce alfarma ce, Muhammad?" Shi ma hawaye cike da idonsa ya ce, "Ki tsaurara wa abubuwa, Moma. Wannan abu bai kamata a ce ya fita ko'ina ba. San hakan bai kyauta ba, don Allah ki manta komai daga yau, ki ɗauki tamkar komai bai faru ba. Na yafe miki, Moma, dangina ma sun yafe miki." Kanta ta ɗora a kafaɗar shi tana mai ci gaba da rera kuka a hankali har sai da ya kammala maganarsa, sannan daga ƙarshe ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Ni ma alfarma ɗaya nake so a wurinka, Muhammad. Don Allah ku bar ni gobe na juya na koma gida. Duk da cewa komai ya wuce a wurinku, ina jin kunya da nauyin kasancewata a nan. Na gode sosai da karamci, na gode sosai da kuma yafe min, amma don Allah kada ku hana ni tafiya." Jinjina mata kai yayi ya ce, "Shi kenan, insha Allahu gobe za ki tafi, amma don Allah ki yi min alƙawalin cewa ba za ki sake kuka ba, Moma." Ajiyar zuciya ta sauke a hankali tana mai jinjina masa kanta alamar ta ɗauka, amma kuma ta san cewa wannan alƙawari ne wanda ba zai taɓa ɗaukuwa ba a wurinta. Domin har abada hawayenta ba za su daina karaya ba dangane da wannan abin da ta aikata, musamman yafe mata da ya yi a kai tsaye da shi da dangin nasa. Idan ta tuna sai ta ji zuciyarta ta ƙara tsinkewa. Duk tsawon shekarun da ta ɗauka tana zaluntarsa, ita ba ta taɓa jin cewa ba daidai take ba, sai yanzu da asirinta ya tonu rana ɗaya ya ce ya yafe mata. "Akwai rashin bacci a tare da ke, kuma ga shi kin gaji." Hannunta ya janyo ya kwanto da ita bakin bed, ya zauna da ita, sannan ya juya ya fita. Jim kaɗan sai gashi ya dawo hannunsa ɗauke da tea mai zafi da kuma ruwa, ya zauna a ƙasa ya bata yana faɗin, "Ko abinci kin daina ci? Ɗazu ma duk mu kaɗai muka ci, ke baki ci ba." Karɓar mug ɗin ta yi tana sha tana hawaye, wanda take ji yana wuce mata a maƙoshi tamkar saɓon dalbejiya. Half kawai ta iya sha, kuma shi ma bai matsa mata ba. Bayan ta ajiye cup ɗin ya bata ruwa ta sha, sai ya tabbatar da ta kwanta sannan ya tashi ya kashe wutar ya fita. Tana ganin ya fita ta sake fashewa da kuka, tana wani irin girgiza kai ta ce, "Astaghfirullah Allah, me na aikata wa kaina ni, Batula? Gashi dai na ƙare da jinya da jin kunya. Gashi na ƙare da jin kunya. O ni duniya kenan fa. Ya Allah ka kare mu daga aikin da na sani mara amfani. Amin." Muhammad kuwa ko da ya koma ɗaki da aka ce an ware masa shi da Binafa, ya ɗauka zai tarar da ita a ciki, amma kuma wayan ba ta nan. Agogon wayarsa ya sake dubawa ya ga dare ya yi tafi sosai, amma kuma a ce har yanzu ba ta zo neman wurin kwanciya ba. Numbarta ya lalubo kai tsaye kira amma ba ta ɗaga ba. Kira ya fi biyar, hakan ya dawo ya jera mata text, still ba respond. Dole ba don ransa ya so ba ya cire kayan jikinsa ya shiga ya watso ruwa ya zo ya kwanta da tunani fal a ransa. Ni kam ina ganin kiransa na tura ta a ƙarƙashin filo na je na yi wanka na zo na kwanta abina. Washe gari ko da muka gama shiryawa daga masaukinmu muka fito, har Hajiya Batula ta gama shiri ta fito domin tafiya. Wurin breakfast muka hallara muka zauna bayan na gama gaishe da kowa. Kowa na gidan yana wurin family guda. Haka muka zauna ana ta cin abinci ana nishaɗi cikin farin ciki.
Ni irin kallon da Yaya Mohan yake mani ban gane ba. Ba na ji ma ko gaisuwar da na yi masa ya amsa ni da kyau. Shi dai ba murmushi ba kuma shi ba fushi ba. Har muka kammala muka fito domin raka Hajiya mota ita da Baba Ustaz, wanda shi ma sai yau ne ya faɗa mana cewa zai tafi gida. Muna tsayawa bakin motar Imran ya matso inda Hajiya wacce duk ta shige gashi kamar wata marar lafiya. Ya yi mata murmushi ya ce, "Hajiya, don Allah ki saki jikinki, mu fa ahali ɗaya ne waɗanda muka kasance masu yafiya. Daga ni har su Labiba kowa ya yafe miki, kuma mun yi magana jiya da Uncle Ishaq kuma komi ya wuce a wurinsu. Saboda haka ki daina wata fargaba, ki kwantar da hankalinki, da zarar mun kammala ziyarar za mu dawo gida." Matsowa na yi a hankali na kama hannunta ina mai share guntun hawayenta na ce, "Hajiya, kin riƙe ni kin tallafe ni da mahaifiyata da ƙanina tsawon shekaru 3. Ban san abin da ya kamata na yi ba a wannan lokacin. Don Allah kada ki riƙe ni ko ki yi tunanin ni ɗin ba alheri ba ce domin na ruguza miki farin cikin iyalai tsawon lokaci. Ki yi haƙuri ki yafe min." Murmushi ta shiga yi tare da jinjina kanta idanunta tab ruwan hawaye ta ce, "Binafa, ba ke ce da neman gafara ba, ni ce. Don Allah ki yafe min, kuma babu laifi da kika aikata abin nan. Ni taimako na kika yi. Ta sanadinki ba Muhammad kaɗai ba hatta 'ya'yana suna cikin farin ciki da ban san yadda zan misalta shi ba. A sanadinki na samu damar gyara kurakuraina da na ɗauki tsawon shekaru ina aikatawa ba tare da tunanin irin naki ba." Hannayenta ta harɗe wuri ɗaya alamar roƙo. Ta shiga kallon su Jadda ɗaya bayan ɗaya ta ce, "Na gode sosai da karamcinku. Allah Ubangiji ya saka muku da mafificin alheri, ya ƙara muku zaman lafiya da farin ciki na har abada. Ba zan taɓa mantawa da ku ba da kuma irin alfarmar da kuka yi a gare ni." "Ba komi Hajiya Batula, mun gode da zumunci. Allah ya sauke ku lafiya." "Mun gode Alhaji Ustaz. Allah ya tsare hanya ya sa a yi tafiyar lafiya." Cewar Jadda tana mai juyawa ta koma ciki. Daga nan shi ma Jaddi ya yi musu sallama da sauran mutanen gida. Suka koma, sannan Anty Labiba ta kalle ta ta ce, "Na yi wa barista magana Hajiya, idan kun koma zai dawo da Adil wurinki kafin na dawo." Jinjina kai ta yi tana mai jin yadda zuciyarta ke ƙara sanyaya na jin cewa su Adil za su dawo wurinta. Wannan shi ya tabbatar mata da cewa sun yafe mata, komai ya wuce da gaske. To amma wannan tabon na baƙin fenti da ta shafa wa kanta, anya zai iya warkewa kuwa? Bayan motocin da za su kai shi tashar jirgi sun ɗaga, muka ɗugunzuma muka koma cikin gidan yayin da su Yaya Mohan suka wuce sashen Jaddi. Wuni muka yi muna ta firarraki muna nishaɗi. Mutanensu na arziki sai shigowa suke wurin yi masu barka da arzikin dawowar Yaya Mohan. Wanda Yaya Muhammad ɗin ma tun da muka shigo ciki ba mu ƙara sanya shi a ido ba. Duk wanda ya shigo sai dai ta nuna masa ni, tana cewa Hamadi yana nan ya fita amma ga matarsa. Sunanta Binafa. Ga kuma ƙannensa wanda su ma duk sai ta zayyana sunansu Anty Labiba cike da alfahari tana nuna su. Abu kamar wasa har muka kwana muka wuni ba mu sanya shi a ido ba. Sai da yamma ta yi muna wani keɓantaccen wuri ta bayan haraba inda aka keɓance wani lambu na musamman domin shaƙatawa. Taimiyya ta zo ta kira mu. Ko da muka je kaya ne aka kawo mana wani iri nasu na al'ada, sun sha kyau har sun gaji. Kowa da kalan nashi, aka ce mu shirya after Isha za mu fita. Wani ɗaki Jadda ta kira ni ni ɗaya, na tarar da wasu mata guda biyu a ciki. Wanka na shiga na yi kamar yadda suka umarta, sannan na fito da tawul ɗin a jikina. Suka shiga turara ni cikin wani irin hayaƙi na mashahurin ƙamshi da saka natsuwa. Bayan sun kammala sun dawo gun lallen hannuna da ƙafata, shi ma suka shiga turara shi na musamman da kuma gashin kaina. Gyara suka yi min na musamman wanda ni karan kaina na ji sabon yanayi a tare da ni. Sallar isha'i na fara gabatarwa, sannan suka shirya ni cikin lifaya ta alfarma wacce ta amsa sunanta lifaya da kuma manyan gwalagwalai. Duk abin da suke min gaba ɗaya raina yana wurin su Anty Labiba. Sai nake ji a raina kamar za su ga cewa an nuna musu bambanci Rabo ni da su an zo da ni ni kaɗai an shirya ni. A main falo muka haɗe da su, wanda su ma sun yi kyau sosai, sai tashin ƙamshi suke kamar wasu amare. A ɗarare na kalle su ina jin wani iri a raina. Na ce, "Anti Labiba, daman da Jadda ta kira ni ne, daman." Murmushi ta yi min mai sanyi tana mai katse ni ta ce, "Ya isa Momin Adil, ke faɗin amarya ce, ke ɗin ta musamman ce a wurinmu da kuma wurin su Jadda. Ke kaɗai ce mai miji a hannu a cikinmu, kuma duk abin da za a yi maki da goyon bayanmu. In ma a injin za a saka ki mu hakan ya yi mana. Kada ki ji komi, a tsakaninmu babu hassada ko baƙin ciki. Duk ɗaya muke." Jinjina kai Nadiya ta yi tana dariya ta ce, "Ni Anti Labi, inji ina ganin za mu a injin ina ga za mu tafi a cikin daren nan. Ga wannan abun wankan da muka sha kamar ana wani bikin aure. Gaskiya familin nan ya yi, na ji daɗi sosai da kasancewata a nan." Uhum, ina ana sallah ba a magana Anti Nadi, Hairi kam ta ga wurin zama. Dariya muka kwashe da ita muna kallon Hairi da ta yi wani maganar na ce, "Yanzu ke a nan za mu bar ki idan mun tashi?" Wani irin far-far ta yi da ido, sannan ta jinjina kai tana murmushi ta ce, "Ba ma zancen kuɗin da suke da shi ba Anti Binafa. Yanda aka haɗa kai family guda suke komi a tare cikin farin ciki shi ya fi burge ni. Ga ƙamshin dare ga na rana shi a cikinsa suke kamar waɗanda suke da gonar turare." Haɗiye sauran maganar ta yi duk muka shiga taitayinmu ganin su Kalati Fatum kamar yadda Khairu ta sanar mana cewa Kalti Anti yake nufi, Kali kuma Uncle. Ita ma Khairu ɗaya daga cikin jikokin gidan ce wadda ita ɗin matar aure ce ba kamar su Suwara ba. Cikin shirinsu suke domin su ma sun caɓa ado kowa sai walwali yake kamar wasu taurari a sararin samaniya. Bayan Jadda ta fito ita ma muka ɗugunzuma muka fita inda muka tarar an jera abincoci kamar wani biki. Rarrabe ido na fara yi domin a yanzu babu abin da nake so da gani irin Daya. Wallahi na yi matuƙar kewarsa, kawai dai na ƙuma daɗina ne ban tambayi kowa ba don kada a ga rashin kunyata a ce ina tambayar mijina. Babu abin da yake yawo a zuciyata da ƙwaƙwalwar kaina sai kallon da yake min ɗazu. Ko dai fushi yake yi da ni akan abin da ya faru shekaran jiya? Ya fa kira ni ban ɗaga ba kuma ya yi text shi ma ban masa reply ba. Take na ji ina neman rasa natsuwata domin ni ce ba ni da gaskiya. Na yi nisa a tunani sosai wanda idan ka kalle ni za ka ɗauka cewa da gaske kallon kyawawan motoci nake. Amma kuma sam ba haka ba ne, tunanin mijina ne a raina. Ban ankara ba kawai na ji an kama hannuna a hankali an sumbata. Da sauri na waigo domin ganin wane ne wannan. Tsaye na gan shi cikin suit baƙaƙe ya sha kyau har ya gaji. Sai murmushi yake min. Ajiyar zuciya na sauke a hankali tare da ɗora kaina a ƙirjinsa na rungume sa. Ina murmushi na ce, "Ina ka shiga tun jiya baka dawo ba?" Cikin sigar zolaya ya ce, Tunda baki da buƙata da ni ba dole na kama kaina na shiga duniya ba." A ruɗe na ɗago na kalle shi ina mai waro idona bakin gaskiyata na ce, "Shiga duniya kuma Daya?" Lokaci ɗaya ya ji wani abu ya tsarga tun daga tsakiyar ƙwaƙwalwarsa har zuwa babban yatsar ƙafarsa. Wani irin harbawa zuciyarsa ta shiga yi yana mai jin duk wata jijiya da ke jikinsa ta ɗauki ɗumi. Kai! Hatta zuciyar da ke ciki. Auzubillahi ta yi batsa. Hatta jijiyar da ke cikin wandonsa sai da ta karɓi nata saƙon ba tare da ta shirya ba. Wannan wanka nata na yau da ƙamshin ne suka nemi haukata sa. Ƙara narke murya na yi domin dai kalmar shiga duniya da ya furta ba ƙaramin birkita ni ta yi ba. Mai shiga duniya fa shi ne wanda ya zaɓi ya bar komai nashi saboda wani dalili ya yi tafiyarsa duk inda ya so.
Tambayar ka fa nake. Uhum. Abin da ya furta min kenan, tare da jan hannuna muka faɗa mota. A hankali ya ɗora kanshi a bayan seat yana mai lumshe idanunsa. Ya yi shiru kamar wanda yake zaune shi kaɗai ba tare da ni ba. A ɗan tsorace na ƙara matsawa jikin shi da damuwa na ce, "Lafiya kuwa?" Buɗe idonsa ya yi ya kalle ni cikin ɗan hasken da ke shigowa a hanya. Ji na yi. Buɗe idanunsa ya yi ya kalle ni cikin ɗan hasken da ke shigowa a hanya. Ji ya yi ta ko'ina ya fara ɗaukar ɗumi, wanda sosai a yanzu yake jin ba zai iya haƙura ba. Hannunsa ya kai ya zagaye kwankwasona, ya riƙo ni a zuwa jikinsa sosai ya haɗa bakinmu ya fara kissing ɗin lips ɗina a zafafe har zuwa kwarmin wuyana, wanda bai takata ba sai da ya ji ya ɗan samu sassauci. Sannan ya janye, murya a ƙasa sosai ya jinjina min kansa ya ce, "Kin yi kyau sosai baby, ba don wannan fitar ta riga ta kankama ba, da babu abin da zai sa na je da ke a haka." Yana gama faɗar haka ya kwantar da kaina a ƙirjinsa, yana mai ƙara buɗe ƙofofin hancinsa yana shaƙar daddaɗan ƙamshina mai ƙara hargitsa masa tunani. Lafewa na yi nima ina mai jin wani irin yanayi na musamman a tare da ni. A irin yadda na kasa hana kaina hakan shi ya tabbatar min da cewa ni ma na yi kewarsa kamar yadda yake ji. Haka muka ci gaba da tafiya har muka isa wurin da muke nufa. A hankali motoci suka shiga fakawa a harabar babban hall ɗin. Ga motocin nan manya 'yan siyasa da na 'yan kasuwa da aka jera gwanin sha'awa. Red carpet ne aka malala ta da muka fito daga cikin motocin. Sojoji ne a tsaye suke jere cikin yunifom su ma saluting ɗinmu ta ko'ina. An shirya wurin sosai wanda ba ƙaramin ƙayatar da mu ya yi ba. Hakan shi ya ƙara tabbatar mana da irin matsayi da kuma girman family ɗin Sami da suke da shi a faɗin ƙasar. A hankali muka shiga takawa zuwa cikin hall ɗin wanda ya tara mutane tinjim tamkar ba dare ba. Mamaki ne ya cika mana zuciya ganin irin girman wurin da kuma mutanen da aka tara kamar wata kasuwa. Bayan mun zauna a wurin da aka tanadar mana na musamman, Jaddi ya miƙe ya zo ya riƙo hannun Yaya Mohan suka tsaya a kan stage da aka tanada domin yin magana. Ya fara magana cike da alfahari cikin harshen Larabci da cewa, "A matsayina na Minister of Foreign Affairs, na haɗa wannan special dinner ne domin gabatar muku da jikana Muhammad Attahiru Aram, wanda ya kasance jika ne na farko a gare ni wanda Raniya ce ta haife shi. Ya dawo gare mu bayan shafe shekaru ba tare da ya taɓa haɗuwa da mu ba. Wannan abin alfahari ne ciki wanda ya same mu. Wannan dalilin ne ya sa na gayyato ku na musamman domin ku taya mu murna. Shi ɗin ba ɓoyayyen mutum ba ne domin na san da yawa daga cikinku kun san shi ko ɗan hulɗar kasuwancinsa. Ga shi a gabanku ina ƙara tabbatar muku da shi cike da alfaharin kasancewarsa jininmu." Mayar da kallonsa ya yi wurin da Yaya Muhammad yana murmushi ya ce, "Tonight is your day, Hamadi. Sudan is happy to have you back. Waɗannan mutanen duk sun taru ne saboda kai. Ina so ka gaishe su kuma ka miƙa musu kalmar godiyarka." Cikin jin wani irin yanayin farin ciki ya yi masa murmushi tare da jinjina kansa ya ce, "Thank you, Jaddi. Thank you all. Hakika ni ma na yi farin cikin kasancewata a nan. Na kuma yi farin cikin da Allah ya sa na kasance ɗaya daga cikin ahalin Sami. Sami. Allah ina godiya sosai." Hannayensa ya ɗaga sama yana jinjinawa, alama yana masu godiya, sannan ya koma ya zauna. Bayan ya kammala aka gabatar da manyan baƙi suka gabatar da bayanai. Daga nan aka dawo kiran dangin nasa ɗaya bayan ɗaya suka gabatar da jawabi na nuna zallar farin ciki da suke ciki dangane da zuwansa. Bayan an kammala aka shiga hidimar ci da sha, komai gashi nan gwanin burgewa. Sai nishaɗi ake musamman mu da su Taimiyya wacce kusan ita da Suwara ne ke fassara mana duk abin da ake gabatarwa wanda mu ba mu sani ba. Bayan an kammala aka dawo sannan aka shiga ba da tarihinsa da gwagwarmayarsa tun daga tasowar shi har zuwa karatunsa da kasuwancinsa wanda shi ni sai yau nake ƙara sanin wasu abubuwa dangane da rayuwarsa. Bayan na kammala Uncle Mu'aƙib ya kira Yaya Mohan ya ce ya tsaya a gabansa.
Wani ne daga cikin baƙi ya taso ya kalli microphone ya yi bayani, sannan daga ƙarshe ya kalli Yaya Mohan ya ce, "Dangin ga mutane ne masu matuƙar karamci da daraja. Sun iya mu'amala da mutane yadda ya kamata, kuma suna ji suna hidimtawa wannan ƙasa tamu, wanda har da mahaifiyarka, domin ba mu mantawa da ita ba kuma ba mu manta da ita ba har abada ba za mu manta da ita ba, domin kawo mana alheri da dama a wannan ƙasar. A yanzu kai ɗin ka kasance ɗaya daga cikin jininmu. Saboda haka mun naɗa ka a matsayin Special International Cultural Ambassador domin kawo haɗin kai a tsakanin ƙasashenmu guda biyu. Insha Allah za a zartar da wannan gobe insha Allah, in Allah ya kai mu." Tafi hall ɗin ya ɗauka ko'ina cike da farin ciki. Takowa ya zo har inda nake zaune ya kama hannuna. Muka koma saman stage ɗin a hankali ya ce, "Ni da matata da ma sauran 'yan uwana muna matuƙar godiya ga wannan karamci da garin Sudan da kuma mutanen cikinsa da suka nuna mana. Haƙiƙa har abada ba zan taɓa manta wannan ba. A yanzu rayuwa ta ƙara koyar da ni wani abu. Ba lallai sai ka san mutum tsayin shekaru ne za ka samu farin ciki ba. Haɗuwa ta ɗan ƙanƙanin lokaci idan har akwai kyakkyawar zuciya, to tabbas ta wadatar." Haka aka kammala ƙayataccen taron cike da farin ciki, kowa ya watse, wanda har dare ya lila sosai ba tare da mun sani ba. To masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Sai an jima.